Na je wani gari daga cikin garuruwa, akwai wani babban mutum da yake saukata a gidan shi, kuma yana da sarauta yanzu. Sai na ga gida, ƙaton gida, amma mace ƙwaya ɗaya ce ƙwallon ƙwal a gidan, sai ka ce idan bisa. Sai na ce, "Ranka ya daɗe, ya aka yi haka?" Sai ya ce ai yana ganin bai iya auro wata mata wacce za ta zo tana kafaɗa da kafaɗa da matarsa. Wanda daga cikin jarrabawar da kuka samu ku mata shine hatta girmama na gaba da ku ta fuskar zaman aure ba kwa yi. Me nake nufi? Za ku ga cewa yanzu za ka auro mace a waje, ba wai manufarta ba, a'a, in ta same ka kana da mata biyu, ita ce ta uku, ko ta uku ita ce ta huɗu, bari ta yi auren ta zo ta rufa ma kanta asiri. A'a, abin da ya kawo ta, ta zo ne tana so wa'inda ta samu sai sun yi waje, ta zauna ita kadai. Wannan shine son zuciya da rashin tsoron Allah da mata suke a yanzu. Kuma wannan zai bayi zuwa ga koda zai kai ta gaban malaman tsibbu da bokaye dan ta fitar da na ciki, ita ta zauna ita kadai, wala za ta yi. Wannan shine abin da wasu ke yi. Saboda haka kina iya ganin wata ta kai shekara 25 tare da miji 30. Wata yarinyar ma sai ki ga ko da mijin jarrabawa ta shiga ya auro ta, matar tana da ya ko sa'anta ko ta girme ta. Wanda a ƙa'ida ta rayuwa yanzu, a nan gurin da kuka haɗu gurin karatu kaɗai, akwai wacce saboda ta girme ki, ba sa'anki ba ne, haɗuwar da kuka wajen karatu kaɗai kwararru ta nuna cewa ta cancanci kowace irin girmamawa dawa da mutuntawa. Amma daga nan da aka ce miji ne ya auro ki, babu ruwanki da shekarunta, sai ki ce a'a, ke ma mata ce, ita ma wa, ita ma mata ce. Wanda ko a wace ma'aikata a duniya ba a yin haka. Yau idan kika je kika samu wata a wata ministry ta kai shekara 20 tana aiki, za a ɗauke ki aiki, to ba yadda za a ce matsayin kuɗi da ita, saboda tana da working experience na shekara nawa. Amma sai a gidan miji ki zo ki samu wata ta kai shekara 20 a gidan, 25, ke da kika shigo wanda sai ki ce a'a, wai ba kowace irin girmamawa tsakanin ke da ita, ita ma mata ce, ita ma mata ce. Sai ce to wannan abin shi ya yi gudu, shi yasa ba zai iya auro wata mata ba ta zo ta yi kafaɗa da kafaɗa da matarsa. Sai ya ce min yanzu haka malam, maganar da ake, ya ce wallahi da ni da ita duka kowannen yana da ƙwalsa saboda wahalar da aka sha a baya. Ya ce an yi lokacin da idan ya tashi ya tafi gurin aiki inda suke harkokinsu, ya ce wallahi wani lokaci a can yake kwana saboda kuɗin motan ma da zai dawo gida babu, saboda babu. Ya ce kuɗi kuma ya ƙare na haya a gida, a watso musu kaya saboda bai da kuɗin da zai biya. Ya ce wallahi bai san ko sau nawa haka ya faru ba. Ya ce duk abin da take da shi a rayuwarta sai da ta siyar, sai da ya ƙare saboda shi. Ya ce kuma a daidai lokacin da yake fuskantar wannan babin fa, ba fa wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ba, ya ce sai da suka yi shekara 7 cikin jarabawa a haka. Ya ce a daidai lokacin babanta ya tada bala'i, ya ce sai an sake ta. Ya ce lokacin ita kuma take ba baban haƙuri cewa ya haƙuri, jarabawa ce. Ya ce to shi kuma shi yasa yanzu da aka tsallake jarabawar ba zai yiwu wacce bata san wahalar da aka sha ba, aka tara abin da aka tara a aihu ƙuroki, ki shigo kuma kina kallon matarsa ma bata cancanci. Shi yasa ya ce kawai shi ba zai auro ƴar kowa ba, ya zo ya haɗa ta da matarsa tana ganin ma matar bata cancanciwa ba girmamawa. To irin wannan haƙurin idan aka samu jarrabawa, da yawa daga cikin mata sun san mazajensu mutanen kirki ne, sun san suna iya ƙoƙari gurin su kare mutuncinsu, sun san in suna da shi za su yi mai za su yi, ba mugaye ba ne. Kama da an samu wannan jarrabawa, sai ga mace ta mai da mijinta ba kowa ma, ba ta girmama shi, ba ta mutunta shi. Wata ma a daidai lokacin wasu za su suna mata famfo, ana cewa tsaya nan, sai kin mutu, sai kin lalace, ki kalli da yarin take sai ya kashe ki. To sai a yi mata wa, sai a yi mata famfo, sai a ainihin wato ziga ta. To wannan shine jarrabawar da ku ake muku. To mu kuma jarrabawar da ake mana, idan namiji babu, ana tare, Da zaran Allah ya kawo duniya, jarrabawar da aka yi wa namiji, a ga wace irin mu'amala zai yi da matar da ya sha wahala da ita lokacin da babu. Wala a lokacin kuma za ku ga wasu mazan sai ya ga cewa ai matarsa ta farko yanzu 'yar ƙauye ce, ba gidajiya ce, in zai tafi wani taro bai kamata ya saka ta a gaban mota ba, sai ya je ya auro wata 'yar bebi, 'yar bebi, wata 'yar tsana, 'yar tsana, sai ya zo ya saka ta a gaban mota. In taro za a je da ita za a je taro, in kaza, matarsa ta gida wacce aka sha wahala da ita. To duk namiji mutumin kirki, duk wanda matarsa ta man halacci, to ya kamata ya zama ya ji tsoron Allah, kada ya manta wa halaccin da aka yi masa. Ku kuma mata, ku dinga jin tsoron Allah. Idan akwai, in aka yi muku, ku yi godiya. Lokacin da jarabawa ta zo, in babu, ku yi haƙuri. Ya zamanto kuna daga cikin waɗanda za ku dinga taimakawa mazajen da lallashi da ban haƙuri a lokacin da suke fuskantar jarabawa, musamman a yanzu da al'amura na rayuwa suka caccanza lokaci ɗaya ba tare da an yi shirin canjawarsu ba.